Welcome to the Jala Hausa Novel. Please, duk sabbin zuwa channel ɗin nan su danna mana subscribe, sannan su danna alamar kararrawar sanarwa don samun sabbin shirye-shirye da zarar mun ɗaura.
Ba zan bar shi ba. Kashi na biyu da ɗaya, wato 21. Abba ya ce, da na tambaye ta ra'ayinta kan haɗa ta aure da Amil, sai min ta sai ta kammala karatunta. Na fahimci ba ta buƙatar hakan ne, kuma ba kuma ya jawo haka ba sai saboda wahalar da ta sha a gidan Muhammad. Hakan yasa take tunani nan ɗin ma haka ne. Shiru suka yi duka, ba su ce komai ba, suna nazari. A littafi da ya gabata inda muka kwana kenan. A halin yanzu zan ci gaba. Inna ne ta ce, to dole dai a yi wannan tunani, amma ni fahimtar da na yi, in dai so samu ne, idan har ta fahimci ba duka mazan ne suka taru suka zamo ɗaya ba, shi kenan. Abba ya ce, shi kenan, zan tafi inna, sai dai yadda kawai ta kasance. Allah dai ya sa mu dace. Ta amsa da amin. To Allah shi muku albarka, ya kiyaye hanya, ka gaida mutan gidan. Ya fice. Amil kuwa lokacin da ya nufi ɗakin Rayyana ya domin sallama da ita, nan ne ya samu ya shiga ya same ta zaune gefen gado, kanta na ƙasa. Ya ce, ki yi haƙuri, ban san cewa haka abin yake ba ne, ban gane ki ba, bare kuma na fahimci cewa ke ɗin matar man ce. Wannan dalili yasa kika ji na je da zancen wurin Abba, wadda ya yi farin ciki da jin haka. Tunda na fahimci wace ce ke, ba ni da farin cikin da ya wuce ki koma ɗakin ki. Ki yi haƙuri, ki manta da duk abin da ya faru tsakaninmu, ki gina rayuwarki da ke da man. Na fahimci da gaske yana son ki, yana son mai da ke saboda damuwar da yake ciki a yau. Ban taɓa son ganinsa a cikin hakan ba, kuma ko don ƙaruwar da ke tsakaninku ya kamata a ce kin yi haƙuri kin koma ɗakin ki. Murya can ƙasa ƙasa ta ce, to na gode, zan yi tunani. Don kawai ta samu ta huta ne yasa ta ce mishi haka, ba ta son doguwar zance, wadda saɓanin da aka samu tsakaninta da man, abinda koyaushe fatanta kawai ta ga an cire cikin nan ne domin ta huta, sai wani zancen an sake mata wani komawa suke yi. To fa, Amil da ke kallon ta ya ce, zan je na gaya wa Abba kin amince za ki koma gidan Muhammad. Ta yi saurin kallon sa haɗi da girgiza kai ta ce, zan yi shawara tukunna, idan kika gama yanke shawaran ki gaya mini. Ta gyaɗa masa kai, shi kuma ya tashi ya fice ya bar ɗakin baki ɗaya. Ɓangaren Muhammad, lokacin da Amir ya ja shi suka fita, da ƙyar ya samu ya shiga mota, cewar yau shi dai da Amil dole sai dai a ɗauki gawar ɗaya, don ba zai taɓa yarda ya auri Rayyan ba sai dai idan gawar Amil za a ɗauka ko kuma gawarsa. Shi ne Amir ya samu da ƙyar ya lallame shi ya kai shi gida ya dawo. Kan hanya ne kawai mamakin Amil ne da kuma mamakin Abba da ya yarda zai baiwa Amil hakan ɗin auren Rayyanat. Wurin ƙarfe 10 Amil ne ya tafi gidan Amir, wadda ya zo ne shaye da toka yake kallonsa. Ya yi ƙasa da kansa ya fara masa bayani kan cewa bai san da cewa Rayyanat matar man ba ce, shi ya saka ya je wa Abba da zancen yana son zai aure ta, ba wai dan ya san sun rabu ba. Daga lokacin ne da ya fara zance, Amir ke kallonsa da mamaki, can ya ce, shi ne matsalar kai, kwata-kwata baka babu ruwanka da kowa, bare ka san wannan ɗin wace ce kuma yaya abin yake. Baka san meye matsalar mutum ba bare abin da ke damun shi. Wannan wace irin rayuwa ce? Ina ce da mu aka yi bikin su, kuma har gidansa muka je bayan aure. Muna zaune fa ta biyo ta wuce har ta gaishe mu. Haka zalika a gidan inna muka haɗu, muke haɗuwa da ita, ka sani. Amil ya ce, amma wannan bai isa sa in gane ta ba, kawai dai matarsa ɗayan nan ma, wato Malika, ita na sani, ka san dai ita na sani kafin auren su. Ya ce, to na ji, yanzu ya kake so a yi bayan duk abin da aka je ka riga ka lalata komai? Wait, wato abin da nake so ka gane Amir, ka raka ni mu je gumman, zan masa bayani in bashi haƙuri. Ya girgiza kai ya ce, to mu bari sai gobe, idan muka je yanzu komai zai iya faruwa. Ransa a ɓace yake sosai, ba zai taɓa sauraron ka ba. A sanye ya ce, shikenan, Allah kai mu goben. Ya ce amin, ya wuce. Sallama suka yi kama gabansa, inda washe gari da safe Rayyanar na cikin shirin makaranta tsaf, riƙe da kofin ti a hannunta, sai juya shi take, ta kasa sakewa, tunani take da inna kuwa lallaɓa ta take har ta samu ta sha ti. Bayan ta gama, Amil ya shigo gida zai kai ta school, wadda ba dan komai yake son zuwa ba sai don ci gaba da samu ya riƙa mata magana har ta amince da komawanta. Inda inna na ganin shi ta washe baki, suka gaisa da sakin fiska, ta gaida shi ba yabo babu fallasa. Inda suka fito suka kama hanyar makaranta. Tafiya suke, Amil ya ga motar man ta sha gaban su kai tsaye, sai da ya saurin jan birki ya tsaida mota. Ya fito ne domin ya yi wa ɗan uwansa magana. Cikin fusata shi kuma ya taho zai ƙariso gurinsa da niyyar ya masa bayani. Bai saurare shi ba, kukan kuran da ya taho ya shaƙo kwalar rigarsa ne.
Ya manna sa da mota, ya shaƙe masa wuyarsa da hannuwansa duka biyu. Amil bai taɓa tunanin abin da Muhammad zai masa ba kenan na ƙoƙarin salwantar da rayuwarsa. Ƙoƙarin ƙwatar kansa kawai ya shiga yi, amma ya kasa. Rayyana ce ta fito daga mota ta nufo su tsaye, tana kallon yadda man ya shaƙe Amil, wadda idonsa sun fito, inda tuni ta fara ihun neman taimako. Daga ƙarshe ganin ba sarki sai Allah ne ta je domin ganin ta fisge Muhammad don janye shi daga jikin Amil. Bata ma iya janye shi ba sai abin hannun da ta ji ya suɓulo a hannunsa, haɗi da wani irin turi da Muhammad ya mata. Daga ƙarshe dai ganin ba sarki sai Allah ne ta je ta kanta ta fisgo Muhammad ta janye shi daga jikin Amil. Bata iya janye shi ba sai abin hannun da ta sabulo daga hannunsa, haɗi da wani irin turi da ya mata, wadda bata ankara ba sai jin kanta ta yi kamas. Mota ce ta banke ta, take ta sa wani ihun da ya sa Muhammad ya yi mugun juyowa cikin muguwar razana, ya yo kanta ya kwashe ta a ruɗe. Ganin yadda jini ke fita daga kanta ya sa ta a mota, ya ja motar da mugun gudu ba tare da ya damu da duba wadda ya kaɗe ta ba. Yayin da shi kuma Amil da ya bari yana fama da wuyansa da yake riƙe da shi yana tari. To alhamdulillah, wannan kenan. Har yanzu daga cikin littafin Ba Zan Bar Shi Ba, kashi na 21. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un shine abin da kake ji ta bakin mutum biyu, wato Nasir da Amir, wadda suka fito daga cikin motan da aka kaɗe Rayyanan da ita, wadda su ne a cikin motan. Sun fito ne tuni ma kansa ƙariso man ya fice da Rayyana da mugun gudu. Gun Amil suka nufa, wadda ke durƙushe kan gwiwansa yana ci gaba da tari. A nan Nasir ya buɗe motar Amil, ya ɗauko ruwa miƙa wa Amir, ya ya ba wa Amil ɗin da ke durƙushe, hanzarta zuwa gare shi. Bayan ya bashi ne suka hanzarta zuwa asibiti domin ganin halin da Rayyana ke ciki. Bayan Amil ya sha ruwa ne suka ɗunguma baki ɗayansu zuwa asibiti, wato Man Specialist Hospital, inda kai tsaye A&E kawai, A&E ward aka samu aka wuce da ita, inda har an shiga da ita zuwa ɗakin dubawa. Nan da suka zauna zaman jiran a fito da ita, sai kawai zugum zugum da suka yi suna safa da Marwa, musamman ma Amir, wadda shine ke tuka motar lokacin da abin ya faru. Bayan awa ɗaya da faruwar haka ne Inna da Abba da Nasir da Amil da Amir su ne a zaune jugum jugum a ɗakin da aka yi admitting na Rayyana, da wacce an fito da ita sai jiran farfadowanta ake, yayin da Muhammad na gefe a zaune cikin damuwa yana kallon fuskanta ɗauke da goshinta da aka yi rolling ɗin shi da bandeji. Yana kallon ta ne cikin wani irin yanayi. Ta fara motsi a hankali haɗi da fara ware hannunta da ke jike, wadda ke damƙe a hannun man. Sai shi kanshi bai lura da hannun nan nata ba wadda yake riƙe da shi, sai da ya ji tana ɗan yunƙurin ware hannun nata ne ya sake hannunta a hankali, yana kallon hannun nan nata da take ci gaba da warewa har ta ware shi baki ɗaya. Nan ne ya gashi abin hannunsa ne a riƙe a hannunta. Ya ɗago kansa yana kallonta, yayin da ita kuwa sai kallon abin hannun take, wadda sak iri ɗaya ne da wadda ta tsinta lokacin da aka harbo mata kuɗin da aka kashe da aka jefa a kan jikin babbanta. A hankali ta ɗaga ido, suka yi four eyes da ita da man, wacce take idanuwanta suka ciko da ƙwalla har ma suka so magangarowa ta gefen fuskanta. Cikin tausayi ya kai hannu zai ware mata hannayen nata. Ta yi saurin tashi zaune haɗi da faɗin, "Kar ka taɓa ni, mugu azzalumi. Dama kai nake zargi, kuma sai gashi ka tabbatar mini da haka, kai ɗin ne. To ba zan bar ka ba sai na ɗauki fansar abin da kai wa babbana, ko da zan rasa rayuwata." Tana kaiwa nan ta haɗa kai da gwiwa ta ci gaba da wani irin kuka mai tsuma zuciya. Muhammad kallonta yake cikin rashin fahimtar abin da ta ce haka. Inna da suke zaune jugun-jugun jin zancen da ke fita daga bakinta ne suka shiga wani hali kuma. Abba ya ce, "Muhammad, me take cewa ne haka? Me kamata? Kuma fansar me za ta ɗauka?" Abba ya ƙarishe maganarsa yayin da Rayyana ta ɗago da sauri ta mai da kallon su gare ta ɗaya bayan ɗaya, inda kwata-kwata bata lura da cewar akwai su a ɗakin ba. Ta ɗauka daga ita sai Muhammad ɗin ne kaɗai a ɗakin. Tana cikin kallon su ne ta tsinkaye muryar Muhammad yana cewa, "Abba, ni fa ban fahimci inda zancen ta ya nufa ba. Hasali ma tsoro nake ji kar da a ce matsala ta samu a kwakwalwarta, dan zancen nan nata yayi kama da haka." Nan suka yi shiru. Inna ta fashe da kuka jin wai Rayyana ta samu matsala, tare da faɗin, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, na shiga uku yau. Rayyana, ta wasu irin kaddara ce ta same ki da safiyan nan haka?"
Rayana da ke kallon Muhammad rai a ɓace akan muguwar maganar da ta ji yana faɗa, da sauri ta yi saurin kallon Inna ta ce, "Insha Allahu babu abin da ya same ni, lafiya ta ƙalau Inna. Ya faɗi haka ne duk saboda abin da nake magana a kai ya san da shi." Muhammad ya ce, "Rayyana, ni ban san abin da kike magana a kai ba, ki mini bayani ta yadda zan fahimta, kin ji?" Wani irin kallon takaici ta yi mishi yayin da shi kuma ya sake kallon ta tare da innocent face ɗin shi. Abba da ke kallon su ya fahimci Muhammad yana cikin wani yanayi, ce, "Kaga Muhammad, saurara, na san halinka sarai, ka iya mai da mutane sakarai shashashai. Tun ɗazun da muka zo nake tambayar ku dalilin faruwar wannan hatsarin nata, amma kun ki gaya mini, sai ce mana da kuka yi kaddara ce. Yanzu kuma ta zo tana wani zancen, kai kuma ka ce baka san zancen ba, bayan ma babu makawa ka sani, domin na san halin Rayyanat ba za ta taɓa ƙarya ba, tunda ba ɗabi'ar banza gare ta ba." Muhammad ya kalli Abba ya ce, "Wallahi, wallahi Abba, na rantse ban san me take magana a kai ba." Cikin muryar kuka mai ɗauke da takaici Rayyana ta ce ka bata ƙarisa ba sai ihu da ta sa haɗi da dafe cikinta. A ruɗe Muhammad ya matso dab da ita zai riƙo ta. Ta sauka daga kan gadon babu jiri babu shiri, jiri ne ke ƙoƙarin kada ta. Inna ce ta yi saurin tarbo ta zuwa jikinta. Cikin tsananin ɓacin rai ta kalli Muhammad wadda ya nufo su tare da cewa, "Kar ka kuskura ka ce za ka matso nan, shashasha mara mutunci." Cikin nuna damuwa Muhammad ya kalli Abba ya ce, "Dan Allah Abba, a bar ni in duba ta idan ba matsala ta samu a cikin ba." Abba ya ce, "Idan ma matsala ta samu kai ka jawo ai, shashasha kawai." Nan Muhammad ya je ya zauna yana so ya sake magana, Abba ne ya watsa masa mugun kallo kafin ya mai da dubansa gun Inna wacce Rayyanat suka zauna bakin gado dab da juna. Cikin kulawa ya dubi Rayyanat ya ce, "A kira likita ya zo duba ki ne?" Wacce dama cikin motsi kawai yake mata ta yi ihu ta girgiza kanta ta ce, "Abba, ba matsala ba ce dama." Inna ta ce, "A'a Rayyanat, kin tabbatar?" Ta gyaɗa kanta haɗi da kallon Man wadda yana nan shaye da toka. Ta ƙara fashewa da sabon kuka, ji da ta yi komai ya dawo mata sabo, tana mamaki rashin imani irin nasa ta yadda zai iya kashe mata mahaifinta wadda ya rage mata ƙwaya ɗaya tal a duniya. Nan ta ci gaba da kukanta sosai, inda Inna na bata haƙuri har aka samu bata daina kukan ba sai ma ƙaruwa da yake a hankali. Muhammad ya kalli Inna hankali a tashe sunkuya yana kallon Rayyana cikin ɓacin rai ta ce, "Ja'irin yaro, wai ma me kamata ne muka rasa gane kan 'yar mutane sai kuka take haka?" "Inna, na fi gaya muku ban san me take magana a kai ba." Abba ya ce, "Kaga, kar ka ƙara mai da mu mutanen banza. Akan me za ka zo za ta zauna tana irin wannan kuka haka tana maganan ka sani?" Muhammad ya je wurin Abba. Abba bai bar shi ya yi magana ba sai ci gaba da yayyame shi da faɗa da ya a nan ransa ya so mu ɓaci ya ce, "Abba, wata ya za ka zauna kana biye wa shirmen yarinyar nan ne bayan ni ba a bar ni na duba ta ba, kuma ni ban san me take magana a kai ba? In ba wata matsala ta samu a kwakwalwarta ba, sai mu san me take magana a kai da gaske ne ko kuma yaya. In lafiyan ta kalau ne sai ta yi bayani. Idan har lafiyan ta kalau ne ta yi bayani ta yadda kowa zai fahimta, ba wai ta ci kurkuɗe magana da zo ana ta ganin laifina akan abin da ban san komai akan shi ba, bani da masaniya." Muhammad ya yi magana ne cikin tsananin ɓacin rai shi ma. Riyanar da ke kuka ta miƙe tsaye cikin ɓacin rai tana kallonsa da idonta da suke ɗauke da tsanarsa da mugun ƙiyayya ƙarara, wacce ta so a ce ta bar abin nan daga ita sai shi, amma ya kai ta ƙololuwar da dole ba za ta iya haƙuri ba sai ta bayyanar da shi sirrin nan kowa sani, duk da dai ta san cewa idan ta sanar da su ba lallai su bar ta ta ɗauki fansar abin da ta yi niyya ba, amma tunda tana da hujjoji ko ta hanyar hukuma ne za ta nemi fansarta. Nan ta kau da fuskarta ba tare da ta ce da shi komai ba, sai duban da ta maida gun Abba da Inna kan ta ce musu a hankali. Hawaye suka ƙara sulalowa. Cikin sanyin murya mai ɗauke da rawar murya ta ce, "Abba, Inna, ku yi haƙuri, ku yafe mini bisa abin da zai fito daga bakina da kuma jin ainihin dalilin da ya sa na fito daga ƙauyenmu na zo na zauna nake tare nake rayuwa da ku." Hawaye suka ƙara gangarowa kan fuskanta, ta ci gaba da cewa, "Maganan gaskiya Inna, a rayuwata da ku na zauna da ku ne domin ɗaukar fansan abin da Muhammad ya yi mini na kashe mini mahaifina." Ta ƙarishe magana haɗi da fashewa da sabon kuka yayin da mutane suka ji zancen cikin wani yanayi tamkar saukar guduma a kunnuwansu, inda cikin gwalo ido mai ɗauke da tsananin mamaki kowa ke kallon Muhammad, yayin da shi kuma ya daskare guri guda yana Kallon Rayyanat baki buɗe cikin zaro ido mai ɗauke da tsananin mamaki, wadda kowa da ke gurin ya kasa cewa komai sai Abba da ya ƙarfin halin cewa, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Muhammad, me zan ji haka?" Cikin ruɗu da firgita Muhammad ke in ɗauke kanshi daga barin kallon Rayyanat, yana girgiza kanshi ya ce, "No Abba, wallahi kwata-kwata wannan zancen ba gaskiya bane, babu gaskiya a wannan zancen. Na fi yadda da cewa hatsarin da ta yi nan ne ya ba wa kwakwalwarta matsala. A bani dama in duba ta Abba, tun da aikina ne." Kallon Rayyanat ya yi, wadda kafin ya ce komai ta riga shi cewa, "Abba, abin da nake so ku sani shine duk abin da nake faɗa gaskiya ne, ina da hujjoji na, lafiya ta ƙalau. Za mu iya zuwa gida baki ɗayanmu domin na nuna muku shaidodi, in tabbatar muku da abin da nake bayani gaskiya ne. Cikin hankali na nake zance." Ta ƙare shi maganan ta haɗi da kai hannu da share hawayenta. Abba bai mata musu ba, nan suka ɗunguma baki ɗayansu har su Amil zuwa gidan Inna. Bayan sun isa ne ta je ɗakin ta ɗauko abin hannu iri ɗaya ne da na Man, za ta ba wa Abba. Kafin ta miƙa wa Abba, Amil ya karɓa ya miƙe zubur cikin tsananin mamaki, a hankali yake kallon abin da kuma kuɗin. Bai iya ci gaba da tsayuwa ba sai ji da suka yi ya zube ƙasa, yana ci gaba da kallon kuɗin da kuma abin hannun duka. Idanunsa ya yi kaɗa, ya yi jajir, bakin shi ne ya fara rawa tamkar zai ce wani abu, amma ya kasa. Dafe kansa ya haɗi da rufe idanuwansa yana tuno da komai sak lokacin da abin ya faru. Kowa ya mai da kallonsa gare shi yana tambayar sa, "Lafiya, ne ke faruwa?" Kuka ya fashe da shi sosai, ya buɗe ido yana kallon Abba da ke gabansa dafe dafe da shi, riƙe da kuɗi da abin hannun da Rayana ta bashi a nitserin idonsa, saboda ko kaɗan baya son ganin waɗannan kayayyakin. Abba ya ajiye abubuwan da sauri yake tambayar Amil, "Lafiya, wani abu ne ya samu idanun naka?" Buɗe idonsa yana kallon Abba cikin kuka ya ce, "Abba, ni ne, ni ne, ni ne wallahi, ba Muhammad ba ne Abba, ni ne, kai ne mai Amil." Cikin rawar murya Amil ya ce, "Abba, ni ne na kashe wa Rayyanat babbanta, ba Muhammad ba ne." Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abinda duk wanda ke falon ke faɗi kenan babu adadi. Aka sai Rayyanat da ta kasa cewa komai sai ja da baya da take yi har ta kai bango ta zube da ƙarfi tana kallon Amil. Hawaye na zubo mata kai tsaye tamkar yadda shi ma yake kallon ta. Kallon nan nashi, hawaye na zuba daga fuskan shi. Cikin tsananin tashin hankali ta fashe da kuka, ta yi ɗaki da gudu. Mani ya tashi da sauri ya bi ta, kan ya shiga har ta sa wa ƙofar ki saboda ta sa makulli ta rufe ɗakin, amma ana jin sautin kukanta ta jikin ƙofar nan ɗin. Maman ɗin ya zauna ya zame. Amil da ya zo ya same shi a duƙe a bakin ƙofa, ya gurfana kan gwiwansa, ya rungume ƙafafuwansa yana kuka ya ce, "Ina mai roƙonka da ka bata haƙuri akan abin da ya faru. Ba a hankali na na kisan ba, ƙaddara ce." Abba ne ya zo a fusace ya tada shi, ya bashi lafiyayyun marika guda biyu, sannan ya ce, "Wani irin ƙaddara ce wannan Amil? Shaye-shaye ka fara ban sani ba?" Amil ya shiru, dama tabbas ba zai taɓa mantawa ba. Ya tafi ne, ya fito ne daga gurin shaye-shayensa ya kaɗe babban Rayyana ɗin. Abba ya daka mai tsawa ce, "Don uwarka ka gaya mini ya aka ka kashe mata mahaifi, kuma akan wani dalili?" Amal ya ce, "Abba, kaddara ce, ba na yi kisan da niyya ba ne. Hasali ma ban san cewa da na kaɗe shin ya mutu ba. Kaga ba shi nake son ji ba, ka gaya mini ta yaya aka yi ka kashe mata mahaifi?" Babu musu Amal ya fara gaya wa Abba komai na abin da ya faru ba tare da ya ɓoye masa komai ba, har ma magagin giyar da yake ciki, har ma shaye-shayen giyan da yake yi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un kaɗai ke fita daga bakin Abba yayin da ya cire hulan kanshi yana fifita da shi saboda wani mugun zafi na bala'i da yake tsatsafo mai ta jikinsa, haɗi da wani irin ciwo da ya turnuƙe masa zuciyarsa. Dafa gurin yayi, yayi ƙoƙarin tafiya ne abin ya gagara, ya yi ƙoƙarin zubewa ƙasa. Da sauri Nasir da Man ne suka yi hanzarin tare shi, inda suka zube ƙasa a tare suna riƙe da shi haɗi da ɗaukan shi kan doguwar kujera suna masa fifita. Inna ne ta tafi cikin ruɗu da firgici ta buɗe firij ta ɗauko ruwa ta kawo masa, suka yayyafa masa. Abba bai farfaɗo ba sai da aka ɗauki tsawon lokaci. Nan ma shiru. Bayan ƙarasa masa ruwa dake suka ɗauke shi zuwa asibiti. Man da Amir ne suka duƙufa a kansa har suka samu ya farfaɗo ya dawo hayyacinsa.
Alluran bacci suka yi masa. Lokacin da suka fito suka samu Inna, sai kuka take tana ta surfawa Amil zagi, yayin da Nasir ke gefenta yana faman lallashin ta, wacce tana ganin su Amil sun fito ne ta nufo su take tambayar halin da ɗanta ke ciki. Suka nuna mata babu wani abu, ya samu sauƙi, bacci yake yi, idan ya farfaɗo shikenan zai samu nutsuwa. Nan ne Inna ta nemi ta gan shi, ba su hana ta ba, tunda dai ba yadda za a yi su hana ta. Da Nasir suka shiga, inda shi ma suka juya suka bi bayan su baki ɗaya. Daidai lokacin da man ya kira Hajiya cikin ruɗu da tashin hankali take tambayar sa abin da ya faru da Abban kenan. Shiru kawai yana kallon ta, ya kasa ce mata komai. Amir ne ya buɗi baki ya ce, "Umma, mu je dai ki ga Abban tukunna." Babu musu ta bi bayan su zuwa ɗakin da aka kwantar da shi. A kwance ta gan shi. Nasir ne ya jawo wa Inna kujera ta zauna a gefen gadon da Abba ke kwance. Ta ƙarisa ciki tare da gaishe da Inna, yayin da ita kuma Nasir ya gaida ta, ta amsa tana kallon Abba da ke kwance har yayi wani yanayi. Numfashi ta sauke ta ci gaba da kallon sa, sannan ta kalli Suman ta ce, "Tambayar ku nake tun a waje, menene ya samu Abban naku? Ba ku gaya mini ba, kun yi shiru. Kun ce na shigo na gan shi, to na shigo." Amir ne ya yi ƙasa da kansa cikin jimami da baƙin cikin abin da zai sanar da ita. Ya ɗago haɗi da share ƙwallar baƙin cikin da ya zubo masa ta gefen ido, ya shiga sanar da ita labarin komai na abin da ya faru cikin nuna baƙin ciki da damuwa. Yana gama bata labari ne kafin ta ce komai ta hango Amil wadda yake tsaye a bakin ƙofa, wadda ya zo ya durƙusa a gabanta ɗauke da idanuwansa da suka yi jajir saboda kuka da ya ci. Ita kuwa kallonsa take cikin tsananin mugun baƙin ciki da ɓacin rai. Ta kasa ce masa komai, sai shine da ya ce, "Umma, ki yafe mini. A yau na yi babbar nadama da kuma baƙin ciki na ƙin daina abin da kika hana ni, wato shan giyan da kika hana ni, wadda ke kaɗai kika san ina shan giya, sai kuma Amir, ku biyu ne kaɗai. Kuma kun yi baƙin ciki, kun yi iya bakin ƙoƙarin ku na ganin na daina, amma na kasa, har sai da ta kai ga na aikata babban ɓarna wacce wallahi tun daga wannan ranar ban ƙara samun nutsuwa da kwanciyar hankali ba tun da na kaɗe bawan. Tun daga wannan ranar ban ƙara samun nutsuwa ba, haka zalika kuma tun daga wancan rana wallahi ban ƙara yarda na sha giya ba. Umma, duk da cewa ban san na yi kisan ba, amma ko kaɗan ban ji daɗin abin da ya faru ba a lokacin da hankali ya dawo gare ni, wanda tun daga ranar na fara istighfari a wurin Ubangiji na da neman yafiya gurin shi. Dama tun farko ba da niyya na fara shan giya ba, abokanai ne suka sa ni da kuma sharrin shaiɗan da har ta kai ni ga aikata abin da har mutuwata ba zan taɓa mantawa ba." Ya ƙare shi maganar shi cikin muryar kuka mai ƙunshe da baƙin ciki. Umma kuwa sai kuka ta fashe da shi. "Lallai Amil, ka riga ka cuci rayuwarka tun farko. Sai da na gaya maka wannan banzar ɗabi'a bata dace da kai ba, bata dace da kai ba, ka daina ta, amma ka ƙi. Yanzu gashi ka aikata abin da har mutuwar mu ba za mu manta ta ba. Ka taɓa mana, ka ɓata mana zuri'a, ka ɓata mana mutuncin gidanmu, ka wulaƙanta kanka, ka wulaƙanta mutuncin gidanku kaf dangi baki ɗaya. Sha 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 kawai." Nan ta fice cikin wani yanayi. Dawowa ta ce, "Ka tashi ka fice ma na daina ganin ka kawai." Hawaye ne suka sulalo a hankali kan kumatunsa, sannan ya kama hanya ya fice daga ɗakin jiki a sanye. Nan man ya kama hanya zai fice daga ɗakin, Umma ta dakatar da shi ta hanyar cewa, "Ba dai bin Amil za ka yi ba?" Ya girgiza kansa tare da kallonta, saboda shi babu inda zai ba inda zai je ba kenan, gun Rayyana da yake so zai duba ta. Bata ce komai ba, sai dai kawai Abba da take kallo inda ya soma tare, wadda ya buɗe idonsa a hankali haɗi da tashi zaune. Umma ta ƙarisa kusa da shi tana masa sannu. A haka Inna da su Amir duk suka masa sannu, yayin da man ya je ya kawo masa ruwa yanda ya bashi haɗi da "Sannu Abba." Ya karɓa ruwa ya sha. Bayan ya sha ne a hankali ya ƙare musu kallo baki ɗaya ce, "Ina Rayyana?" A hankali Abba ya tambaya. A hankali man ya yi ƙasa da kansa ya ce, "Tana gida." Nan Abba ya maida dubansa gun Nasir ya ce, "Ka je ka taho mini da ita." Nasir ya amsa da to, ya fita a ɗakin babu wadda ya yi magana. Ya jima kafin ya dawo, inda suka shigo ɗakin shi da Rayyana, wacce kallo ɗaya zaka mata ka san ta ci kuka har na fitar rai, domin idanunta sun kumbura sun yi jajir. Kai tsaye kawai bakin ƙofa, tana bakin ƙofa kanta na ƙasa, ta kasa kallon kowa. Abba da ke kallon ta ya ce, "Ki ƙariso daga cikin, Rayyana." Cikin takunta na nutsuwa ta ƙariso gurin Abba, wanda duk wanda ya kalle ta ya san tana cikin damuwa. Ya kalle ta da kulawa ce, "Rayyanat, ko kaɗan ban ji daɗin abin da kika yi niyya ba, amma ban ga laifinki ba, don dama babban mai laifi shine Amil, wadda duk shine silar haddasa faruwar komai.
Ya haddasa miki baƙin ciki da kuma ƙuncin rayuwar da kika tsinci kanki a matsayinki na 'yar ƙaramar yarinyar da ya sa kika yi tunanin abin da bai dace da ke ba. Da haka nake neman alfarma da ki yi haƙuri, ki ajiye wannan tunanin da ke ranki, ki bar komai a hannuna. Na miki alƙawari da kaina zan sa a kama Amil, a yanke masa hukunci daidai da abin da ya aikata, da duk wani mai banzar ɗabi'a irin tasa ba zai ƙara sha'awar aikata irin abin da ya ba. Girgiza kanta ta yi haɗi da share ƙwallon da ya zubo mata, ta ce, "Abba, ka bar shi, dama tuntuni na riga na gama tunanina da gayyaye kisan kan ɗin, shi yasa na ɗauki alƙawarin da na ɗauka. Alƙawarin na ɗauke shi ne cikin baƙin ciki da jin zafin yadda aka kaɗe min babbana, da sanin cewa ko ƙara na kai gun hukuma ba lallai ne a biya min haƙƙina ba, kasancewar mu ɗin talakawa ne 'yan ƙauye. Talakawa da 'yan ƙauye kuma dama ba a ɗauke su a bakin komai ba. Amma a halin yanzu na yafe masa." Abba ya girgiza kansa ya ce, "Ai babu uban da yake ya sa shi zai sha giya da har hakan zai kasance. Zan nuna masa kuskuren shi ta yadda zai yi babban nadaman fara shan giyan da ya a rayuwarsa." Rayana ta sake share ƙwallar da ya zubo mata, tana tunanin halarci irin nasu, ta ce, "Abba, da gaske nake, har cikin zuciyata na yafe masa, ka bar shi kawai." Abba ya ce, "Ko ɗaya Rayyana, ta yarinya ce ke mai kirki da mutunci, ya zamo dole a bi miki haƙƙinki na zaluntar da ya miki, dan ya zalunce ki zalunta mafi muni." Inna ne ta kama masa haɗi da cewar, "Ƙwarai kuwa." Sai masifa ta fara inda take bala'i, lallai sai an hukunta shi tunda dai shi ya jawo kansa, babu wanda ya ja masa. Rayana shiru ta yi tana sauraren su, hawaye ne ke faman zuba akan fuskar ta yayin da ta ji har ranta mutanen nan sun ƙara shiga ranta ba kaɗan ba, wadda hakan ya sa ta ji ta yafe wa Amil. Dama sun cancanci fiye da haka a gurinta, sai dai kunyarsu da kuma tsanar Amil ne da za ta zauna da shi a ranta ba za ta iya ba, ba za ta iya ci gaba da zama tare da su ba. Shi yasa ta fara tunani ana komawa gida daga tafiyar daga asibitin nan za ta tattara ta gudu ba tare da kowa ya sani ba. Bayan sun koma gida ne sallar magariba aka yi, tana riƙe da abin hannun man, sai juyawa take tana kallo har izuwa ɗayan. Bata ga sunan da ke jikin abin hannun ba, saboda cikin wani irin salo da ƙawa aka yi rubutu, kai tsaye ba lallai ka gane ba. Ƙwalla ne suka zubo akan fuskarta, saboda ko kaɗan ba bata ji daɗin zargin da ta ɗora akan wadda ba shi ba ne. Baƙin halinsa ne ya jawo tafi zarginsa da cewa shi ne. Inna da take tsaye a bakin ƙofa sai kallonta take ita kaɗai, ba ta jin haushi ko bata ji haushin dalilin zaman da ta yi a tare da su ba, sai dai abin da take ji na tausayinta ne a zuciyarta. Girgiza kanta kawai ta yi ta juya zuwa ɗakinta ba tare da Rayana ɗin ta san da tsayuwar mutum a bakin ƙofar ba. Rayana ko cikin hakan ne take wayar ta yi ƙara, ta ɗauka a hankali. Ganin Umman Saliha ce ta ɗaga waya, jikinta a sanye, duk tana jin kewarsu, inda ta gama share hawayen da ta ɗaga waya, saboda ta ɗaga da sallama ne, inda Umman Saliha take mata bayanin ta ji abin da ya faru. Da daddare misalin ƙarfe 9 Rayyana ta fito daga cikin gida, babu wanda ya sani, tana riƙe da 'yar biba ledar ta a hannu, wacce kayan da ta zo da su daga ƙauye ne ta saka a ciki, wato kayan da marigayi Anwar ya bata, sai kayan jikinta kala ɗaya da ta saka. Tafiya take tana waiwayen gidan cike da jin kewar inna, sai da ta zo bakin gate ɗauke da hannunta tana ta faman zarya hannunta, tana ƙoƙari ta fita ba tare da ta damu da share hawayen da ke ta zuba ba. Sai da ta zo bakin gate wani irin mugun haske ya haske mata fuskarta, sai da ta sa hannu ta kare fuskar tata wacce bata ankara ba sai kamshin turaren man da ta ji dab da ita. Nan ta ya janye hannunta da ta kare fuskanta da shi haɗi da kallon man da ke tsaye a gabanta. Kau da fuska gefe guda ta yi ta ja baya a hankali saboda ba ta son kamshin turaren sa ya shiga hancinta, saboda kamshin turaren sannan yana kai ta matuƙa, yana kai ta ya baro ta. Ji take tana buƙatar kasancewa a jikinsa, ji take tana buƙatar ya rungume ta. Man da ke tsaye yana kallon ta kansa kanta na ƙasa, ya kalli biba ledan da take ɓoyewa ya ce, "Ina zaki tafi a daren nan?" Shiru ta yi haɗi da ƙara matsawa baya, saboda ko magana idan ya wani irin ƙamshi ne ke fita daga bakin shi wadda in ta shaƙa yake rikitar da ita. Ya kalle ta kawai ya ce, "Da ke nake magana, kin shiru?" Still shiru ta yi, sai ƙara ja baya da ta yi. Shi ne kawai ya kai hannu zai riko ta, ta yi saurin cewa, "Kar ka taɓa ni, bana so." Ta yi magana ne cikin sanyin murya, yayin da shi kuma ya sauke numfashi ya ce, "To ki koma ciki, in dai ba so kike na ɗauke ki na kai ki cikin gidan ba da kaina."
Cikin muryar kuka ta ce, "Ni dai ka bar ni na fita." Ya ce, "Ki je ina kuma? Ki fita ki je ina?" Bata riga ta ce komai ba suka ji muryar Inna ta tsinkayo tana kwala wa Rayyana kira. Amil da ke laɓe a bayan su ya saurin barin wurin, wadda dama ya zo ne domin ba wa Rayyana haƙuri, yana jin kunyar haɗa ido da ita. Man kuwa a daidai lokacin da ya ji muryar Inna ne ya ɗaga murya a nitse ce, "Inna, ki zo, ga ta nan anan." Rayyana ta kalle shi rai a ɓace, don hannunta da ya riko gam ya ja ta sai da ya kai ta gun Inna. Suna haɗa ido ta yi saurin ƙasa da kanta. Inna kuwa Taslima ta shiga yi tare da kallon ledar da ke hannun Rayyana. Wannan takaitacce kenan daga cikin littafin Ba Zan Bar Shi Ba. Kashi na 21, wadda kuma duka-duka a nan nake sa ran zan dakata, sai dai a mini haƙuri da uzuri, mu je zuwa kashi na gaba, wato 22, wadda tare suke da ɗan uwan nashi 22 ɗin. A madadin Bilkisu, wato Belin Gero da ta rubuto, ni ɗan Hamza da na karanto nake cewa a yi sauraro lafiya cikin kashi na 22, wannan kuma a huta lafiya. Sai mun haɗu a na gaba domin jin yadda za ta kasance. Ɗan Hamza ke muku fatan alkhairi, sadaukarwa tukuici ga masoya na baki ɗaya.